Labari da ɗumi sa, yau za mu kawo muku cikakken bidiyo na naɗin sarautar ƙasurgumin ɗan kidnapping ɗin nan, wato Adamu Aliero, wanda hatta Bello Turji, wanda aka sani ɗan kidnapping ɗin nan, ya hallara wannan taro na bikin naɗin sarauta. Ku biyo mu don ganin cikakken bidiyon yadda ta kasance. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan tasha ta mai suna Hausa Top 10 TikTok, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Yanki ne wanda alhamdulillahi a tsakanin sabuwar wannan masarauta ta garin Yandoto a da shi an zauna an fahimci juna na a zauna lahiya tare da mutunta juna, wanda hakan ya ƙara sa ganin cewa wannan sabon masarauta ce an haga akwai buƙatar a bashi jagoranci, musamman na su a 'yan uwa na Fulani da ke cikin dazuka wannan masarauta, wanda hakan ne yasa an kai gagarumin biki a wannan masarauta, wanda za mu kawo muku wannan gagarumin biki ku kalle shi a halin yanzu. Haka zalika, bayan mun ƙara wannan kallon wannan biki da kuma yadda za a naɗa shi da kuma jawabai daga manya-manyan shugabannin wannan ƙaramin hukumar mulki, musamman shugaban ƙaramin hukumar mulkin Tsafe da kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida, wanda shi ma da asalin wannan ƙaramin hukumar mulki ne, da shi musamman sarkin wannan gari na Yandoto da sauran muhimman mutane da ke wannan wuri. Za mu shiga cikin gari domin zantawa da al'ummar wannan gari, musamman domin mu ji ra'ayinsu akan wannan mataki na kawo ko na ɗauka wannan mataki. A menene ra'ayinsu a kai? Ya sun ga matakin? Shin mataki ne mai kullewa ko kuma aka san haka? Ku biyo sannu a hankali domin ganin cikakken tattauna mu na ɗan lamarin. A masu kallon mu, kamar da kuka gani, a wannan shine a bagire inda za a yi wannan taro, ko in ce inda ake wannan taro. Wannan gari makaranta ce ta firamare da ke cikin garin Yandoto, inda waɗannan mutane na daji suke shigowa da mashinansu suna haɗuwa da al'ummar gari. Kamar da kuka gani, kusan kamar mafi yawansu kusan cikin annashuwa ake da jin daɗi, inda za a yi wannan taro ana murna, kuma al'ummar gari kowa na nuna jin daɗi ne. Haka zalika su kansu a filanin da ke shigowa daga daji suna nuna matuƙar jin daɗi, musamman idan aka kula da irin da suke wasanni da kuma da suke nuna murna su, za a nuna cewa dukkanin ɓangarorin tamkar an ji daɗin abin da ya faru. Idan dai ba mu mance ba, wannan matsala ta matsalar da ke fuskantar jihar Zamfara abu ne wanda wasu na ganin cewa abu ne wanda dukkanin ɓangarorin biyu duk ɗan Zamfara ne, kuma kowa cikinsu yakan damu, musamman su waɗanda a cikin daji ba su da dama su shigo gari su yi al'amuransu. Haka zalika su kansu al'ummar da a cikin daji su kuma a wai su kansu al'ummar da a cikin gari ba su da dama su je daji su noma. Amma dai a wannan yunkuri da an kai musamman a wannan sabon masarauta ta garin Yandoto, hakan ya nuna cewa alamar al'umma sun yi na'am da wannan abu. Sai dai za mu bi sannu a hankali domin ganin, kamar dai da muka gani ga yanan mutane na ci gaba da wasanni da mashina, musamman su wannan mutane da sun ka fito daga cikin daji, wanda idan muka kula duk alama da ke nuna cewa ana farin ciki ne da ɗauki da su da al'umma, kowa na nuna jin daɗi ne akan wannan shiri da aka ɓullo da shi na sasanci tsakanin su waɗannan Fulani da kuma al'ummar da ke cikin gari, ma'ana Hausawa, wanda alhamdulillahi hakan ya nuna cewa kowane ɓangarori ya nan da nan. Da haka za mu ɗan jira kaɗan mu ga yadda al'amura za su kasance kafin mu kawo muku yadda ƙila shi shugabansu wanda ake kira suna Adamu Aliero, wanda kowa ya sani Adamu Aliero a shahararren ya yi suna a ba Najeriya ɗaya ba, ko in ce ba Zamfara ɗaya ba, a Najeriya baki ɗaya, akan al'amuran da ake ganin ba su dace ba. Sai dai bakin gwargwado irin wannan mataki da an ka ɗauka na ganin cewa wannan sasanci, wanda shi ne ya kawo shi a cikin garin Yandoto ta jihar Zamfara da ke ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. Kamar da gani, al'umma na ci gaba da nuna jin daɗin su, maza da mata, ana yare da manya, Ana nuna farin ciki. Ga su nan dai yanzu wannan shine titin da sun ka fito daga ƙauyukansu, ko in ce daga cikin dazukan da suke, suna wasa da baburansu, kuma ana taɓi ana shewa. Mutanen gari na cewa a ɗan rage gudu ƙwarai gara a cutar da al'umma. Haka dai kamar da muka gani, kusan garin yau ya cika ya ɗinke, ta ko ina mutane fitowa suka yi. Kusan in ce ga alama fa abin da ke zuwa shi Adamu Aliero ne a tafe, wanda kamar yadda muke gani ga yanan ne mutane na ci gaba da matsowa domin tabbatar da cewa an tarbe shi. To ga yadda kamar da wani da al'umma ta yana ci gaba da shiga cikin wannan makaranta domin tabbatar da cewa ai wannan naɗi lahiya an ƙare lafiya, tare da tabbatar da cewa an samu zaman lahiya mai ɗorewa a jihar Zamfara da ma yankin arewa maso yammacin Najeriya gabaki ɗaya da ma Najeriya gabaki ɗaya. Mu dai a kullum fatan mu shine a wannan yunƙuri da ake, Allah ya tabbatar da shi, ya sa hakan zai taimaka domin kawo ƙarshen matsalar tsaron da ke ciki. Wato masu kallon mu, kamar da gani, wannan shine Adamu Aliero, kuma wanda shine a wannan rana za a naɗa a matsayin sarkin Hausawan, ko in ce sarkin Fulanin masarautar 'Yan Dutse. To za mu ɗan jira kaɗan mu ji yadda yake gana da al'umma da kuma yadda zai je ya zauna kafin mu kawo mu ci gaba da muku wannan rahoto.
Ina godiya, ranka ya daɗe.
Bayan an samu isowar kusan Adamu Aliero a halin yanzu ana shirye-shiryen fara wannan taro wanda shi ne za a yi shekaru 2 a mulkin Tsafe, kamar yadda muka gani Adamu Tsafe ya samu halarta a wannan taro. Kuma alhamdulillahi za a gayyato liman domin ya buɗe taro da addu'a kafin shi kuma a jawabin taron da ke hannunmu, shi kuma a gayyato shugaban ƙaramar hukumar mulkin Tsafe domin yin jawabinsa Ga al'umma akan dalilin da yasa an ka yi wannan sulhu da kuma dalilin da yasa shi wannan bawan Allah za a naɗa shi a matsayin sarkin Fulanin masarautar 'Yan Doto. Don haka za mu samu ku shi wannan ciyaman domin ku ji daga bakinsa.
Jama'a, abin da ya kawo mu wannan wuri, mu sanar da ku cewa an ɗan samu maganganu. An samu maganganu daga kwamishina. An samu maganganu masu cin karo da juna a sanadiyyar wannan aikin alheri da za a yi a yanzu. Mai girma Dogon Daji, mai martaba Emir 'Yan Dogon Daji, kai ne kai la'akari, ka diba da kyau, me zai kawo zaman lafiya ga al'ummar ƙasar nan. Da ka hito, sai ka ɗauki cewa Alhaji Adon nan, duk mutumin da ke Tsafe ya san ɗan Tsafen ne. Sannan duk inda za mu ji labari game da Alhaji Ado, magana ce muke ji ta alheri, ta shiga tsakani, ta hana a tada hankulan al'umma. Saboda haka, mun aminta da ayyukan da kai Alhaji Ado cewa duk inda aka samu cin karo da juna a kan zamantakewa, Allah ya ara maka rana ka shiga ka hita don ganin al'umma na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe sun samu zaman lafiya. Saboda haka, muna masu alfahari da abin da kai ka cancanci yabo ga al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe na shiga tsakanin da Allah ya sa kake yi. Saboda mai martaba sarki ya ji ya kamata ya jagorantar da kai tun daga nan har inda kake zaune mun haye. Tun daga 'Yan Dogon Daji, Bawa Ganga, Farin Ganuwa, Keta Kizara, Ɗan Jibga Kuncin Kalgo, wanda wani ɗan ɓangare kake ciki a da. Amma yanzu duka wannan wurare, mai girma Emir na 'Yan Dogon Daji ya aminta da cewa duka wannan wurare, musamman Hilanen da ke zaune a nan wurare, kai ya jagoranta a kansu. To idan ka yi fafutuka don al'umma su zauna lahiya, ba ka da mukamin komi a masarauta, to ina ga yanzu Allah ya ara maka rana na cewar tun daga nan har wuraren da na faɗa, kai ne ke jagoranta. Muna kyautata zaton ayyukan da kai na alheri na shiga tsakani, to za ka ninka. Kuma Allah ya baka ikon ninkawa. Allah ya baka ikon yin abin da kawo baya ka ninka. Zaman lafiyar da muke samu a yanzu ya wuce wannan ta sanadiyyar wannan jagoranci da aka baka. Daga ƙarshe, mai martaba sarki ya ce duk al'ummar da ke ƙasar nan, wanda dan su kai wannan al'amari da kuma gwamnatin wadda dan al'umma take. Muna ba da izini na ci gaba da naɗi na Ado a matsayin Arɗon mai martaba 'Yan Dogon Daji.
Su kallon mu, kamar da gani yanzu ana ci gaba da naɗa shi wannan Adamu Aliero a matsayin sarkin Fulanin ƙasar 'Yan Doton Daji, wanda bayan an naɗa shi, daga nan kuma za a gayyato shi ya jawabinsa a wurin wannan taro. Da haka ku
Kyakkyawan zato ga wannan masarauta yadda ta karɓe ka
Shi kwamishinan tsaro da maganar cikin gida na jihar Zamfara, wato DIG Numan Tsafe mai ritaya, wanda shi ne zai yi jawabi a wajen wannan taro, wanda shi ke da ɗan ƙaramin hukumar mulkin Tsafe yanzu inda yake godiya.
Wannan rana ta farin ciki ce kuma ta a yaba ce. Mai martaba ka lura, ka yarda zaman lahiya ya yi Allah ya taimake ka, ya yi wannan sarki bai. To, ina cewa ma har sarkin ma ya yi. Jama'a, kowa ya diba ya gani, yau mun yi shekara 3 ba mu zo muka cakuɗa tsakaninmu da 'yan uwanmu ba. Amma yau ya yi 10 ba mu zo muka cakuɗa tsakaninmu da 'yan uwanmu ba. To shi wanda ya assasa zaman lahiya ya yi wanda ya tada zaman lahiya. Duk inda aka ce an biye ma zuciya, to wallahi ba ta kai kowa da ko'ina. Saboda haka, Bahilatani mai kiwo da mara kiwo, mai noma da mara noma, Bahaushe mai kiwo da mara kiwo, mai noma da mara noma, duka 'yan uwan juna ne. Babu yadda za ka raba waɗannan mutane. To saboda haka, kowa da kowa ya so shi, ya so ɗan uwan shi, kuma ya so alaƙa ta arziki wadda aka saba kakanni. To, Ardo ba wa rawani kawai ne ba. Ƙalubalanta ce aka aza maka. Mun daɗe muna sha wannan ƙalubale. Yanzu Allah ya je ka cikin mu, in an zage mu a zage ka. In an yaba mu a yaba ka. To sai ka ƙoƙari kada ka yarda. Yau wanda bai taɓa ganin ka ba yau ya ganka. Kuma yana shirin waɗanda za su zo
Neme ni, ya same ni, ya kira ni saboda wata yaudara da an ka shirya. Za ku ji ta hito, gwamnatin Zamfara na nan tana son ta shirya makirci na cewa ta wanke ɗan ta'adda wane da ɗan ta'adda wane, ya tuba, yanzu ma kariya ya ka basuwa. Ƙarya suka yi, munafukan Allah. Ɗan ta'adda bai da ruhin asiri. Ɗan ta'adda bai da ruhin asiri. Ya tona muku asiri in ba ku sani ba. Saboda haka magana ta kai inda ba a son ta kai. Saboda haka bala'i na nan tahe gare ku. Murtala Bello zai saki abubuwa. Wallahi abin da ya hana in buɗe ta shine jami'an tsaro. Taimaka ma jami'an tsaro game da wasu abubuwa. Ni ina da'awa, ina cewa duk wanda ya ce da gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara ba su da hannu da ta'addanci, to ya kama Murtala Bello ya kai shi kotu.